Wani wanda yake faɗa a ji a ƙasar nan ya fito don kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda gaskiya mun gaji da yaudarar da ake mana akan taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kaga wanda bai kai ya kawo ba wai ya taɓa janabin Annabi, amma an ƙyale shi, kuma har ana kai masa tsaro a gidansa saboda ba a kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu gane fa manzon Allah na sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da ba kwa so mu faɗa shi za mu faɗa, dan shi aka yi komai wallahi. Kuma kowa arzikin manzon Allah yake ci, kuma da ba dan Annabi ba, ba wanda za a yi wa komai a duniya da lahira. Kowa arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ci. To mu fito mu nuna kishin mu ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaskiya ba gudu ba ja da baya, mun fito dan kare martabar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ba za mu ƙara saurara wa koma waye ba akan janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk masu ruwa da tsaki, manyan ƙasar nan, ku fito ku nuna kuna da wani abu na ruwa da tsaki akan kare martabar manzon Allah, saboda abin da kuke nuna mana ba kwa kishin annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda kuna kishin Annabi, ba za ku dinga bari ana taba martabar manzon Allah ba, sannan ku ringa kaiwa mutum jami'an tsaro saboda a kare rayinsa. Saboda duk wanda ya taba martabar manzon Allah, ya taba janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya ɗauko wani abu na kazanta da datti ya juya shi ya danganta Annabi da shi, to jininsa ya haramta, jininsa kuma ya halakta. Saboda haka gaskiya ku fito ku yi magana akan wannan, a tsawatar. Idan kuma har ba za ku tsawatar ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu ɗauki doka a hannunmu. Wallahi za mu ɗauki doka a hannunmu, babu gudu babu ja da baya wallahi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara miki lafiya.